To ko da aya biyu ce ko a ina ganin lokaci yayi ko, saboda haka ina ganin sai mu dakata a nan gurin dai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana.
Tambaya na jiya na akan bandiri.
Eh.
Wace wace da suke wajen aure, suke wajen suna ne.
A dan saurara yan uwa.
Maganan bandiri, kada bandiri da waɗansu suke yi, yamma da sunan zikiri, yamma da sunan an yi wa wani haihuwa, ko da sunan an yi bikin wance, wannan bai halatta ba cikin shari'a musulunci. Kun gane ku? Bai halatta ba cikin shari'a. Inda ya halatta a yi kiɗa a cikin shari'ar musulunci wurare ne guda biyu. Wuri na farko ranar idi, wuri na biyu ranar ɗaurin aure ko wajen biki. Irin kiɗan da za a yi a ranar idi mata ne kaɗai za su yi, kuma a cikin gida ba a waje ba. Irin kiɗan da za a yi a wajen aure mata ne kaɗai za su yi, kuma a cikin gida ba a waje ba. Su kaɗai. Idan maza suka shiga ciki ya zama laifi, in suka fito ƙofar gida kuma ya zama laifi, idan maza suka yi kiɗan kuma duk da haka ya zama laifi. Idan ka duba hadisin Bukhari, wanda ya ba da izini kenan a yi kiɗa ranar idi da kuma wajen ɗaurin aure. Wannan ɗaurin aure shine muka ce mata su kaɗai a cikin gida, ranar idi mata su kaɗai a cikin gida. Wannan duk hadisi ya tabbata. Hadisin da ya tabbata na ranar idi, waɗansu 'yan mata guda biyu sun zo ɗakin Aisha suna kaɗa wani abu na kiɗa, su biyu suna waɗansu wake-wake, suna furta waɗansu wake-wake irin wanda suka gabata a lokacin jahiliya. Annabi da ya shigo ya yi shiru ya ƙyale su, bai ce musu komai ba. An gane ku? Lokacin da Sayyidina Abubakar shigo sai ya hana su. Abubakar ko Umar, na manta dai cikin biyu. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya shigo sai ya hana su. An gane ku? Yace a mizmar shaitan fi baitin nubuwa, ya ce yanzu kuma sarewar shaitan za a zuwa ya gidan annabi. Sai annabi ce da'ahuma ya Ababakar fa inna li kulli qaumin ida. Yace ƙyale su, ai yau ranar idi ne. To shine malaman fiqhun suke cewa faɗin Abubakar Siddiq cewa shin algaita shaitan a gidan annabi, da kuma ansar da annabi ya bayar cewa ƙyale su yau ranar idi ne, wannan na nuna kiɗan in aka yi shi a wata rana daban ba ta idi ba, ba ta biki ba, ya zama aikin shaitan. Domin da ya ce shin algaita shaitan, bai ce ba kai ba algaita shaitan ba ce ba, amma taksisi yayi, am ne cewa kiɗa algaita shaitan ne, amma sai yayi taksisi ya ce amma ban da ranar idi. Ranar idi bai zama algaita shaitan ba. Da zaran an yi shi a wata ranar daban ba idi ba, ya zama mai, ya zama ala aslihi cewa waƙa shaitan ne, kiɗan shaitan ne. Wannan kenan. Idan an zo ranar biki kuma mata za su yi su kaɗai a cikin gida, kar su fita waje, kuma kar su cakuɗu da maza. Wannan ma ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mata sun taho za a kai amarya, sai Annabi ke tambaye su, yanzu ku mutanen Madina haka ake kai amarya, ba a cewa komai a hanya? Sai wata mace ta ce to annabin Allah me za mu ce? Sai annabi ce ku ce atainakum atainakum wa hayyuna nuhayyikum. Ko da wannan ku faɗa, ga mu nan mun zo, ga mu nan mun zo, saboda haka ku gayar da mu, mu ma mu gayar da ku. Ma'ana kaga wato shi'irun barid kenan, in ma wannan ya halatta a sa masa suna shi'ir, ya zama shi'ir barid. Wato atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum har zuwa ƙarshen abin da annabi ya faɗa. To wannan in banda waɗannan wurare guda biyu, duk inda aka yi kiɗa da waƙa ya zama haram. Akwai hadisi cikin Bukhari inda yake cewa akwai waɗansu mutane za su zo a cikin al'ummata, yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Amma bai nau kenan za a yi waɗansu mutane yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Al-hira zina kenan, za su nemi halatta zina, an gane ku? Wal harir za su nemi halatta sanya tufafi na alharir ga maza wanda kuma haram ne. Wal khamra za su nemi halatta giya, an gane ko? Su ba ta wani suna na daban su ce ashrabur ruhi, wato spiritual drink, ashrabur ruhi, kaga sun canja mata suna. Ai Ba yadda za a ci canji kenan, tana nan dai ba ta samaye ba. To wal ma'azif, kaɗe kaɗe da wake wake za su nemi su halatta su. To shine malamai suka ce kalmar yastahillu ala wazni yastaf'ilu, wato kalma ce wadda ma'anarta ƙoƙarin jirkita wani abu zuwa wani abu. Waɗannan ababe guda biyu, guda huɗu kai, hukuncin su haram. Su waɗannan za su zo su yi ƙoƙarin jirkita su daga haramci zuwa ga mai halacci. A ciki ga kiɗa da waƙa, su ne alma'azif, kiɗa da waƙa alma'azif kenan. To da haka yanzu annabi dama ya ba da labarin waɗansu za su zo ƙarshen zamani su halatta wannan hadisin, kuma da cikin Bukhari. To cewa za su zo su halatta shi ya nuna me hukuncin sa a lokacin annabi? Haram. Tunda su ne yanzu za su halatta, amma lokacin annabi hukuncin sa haram. Kuma gashi annabi ya layanta shi da abubuwan da suke don haramun ne. Giya haramun ne, zina ma haramun, wannan haramun, wannan ma dole ya zama haram kenan. Waɗansu sukan ce wai wannan kaɗe-kaɗen an tare annabi da shi ne a Madina, wai tsala albadru alaina min saniyatul wada'i, wai sahabbai sun tare shi da mandiri. To ita kanta wannan waƙar tsala albadru alaina bata tabbata ba tarihi an tare annabin da ita, bata tabbata ba cewa wai annabi ya hijira an tare shi da ita. Ka duba cikin Bukhari, ka duba asiratun nabawiyya na Ibn Hisham, lokacin da annabi ya hijira zai zo Madina, wace rana ya je, yaushe ya shiga Madina. Asalan sahabbai kwanaki suka yi kullum sai su fito bayan gari su jira annabi bai zo ba su koma, su sake fitowa washe gari annabi bai zo ba su koma. Wata rana sun fito har sun gaji da zama sun koma kenan, sai ga annabi ya taho. Sai wani bayahuda yana gona sai ya ga annabi, sai ya waiwaya yana kiran sahabbai, ta'alau ila jiddikum, ta'alau wa qad kadima jiddukum, ma'ana ku zo wanda kuke nema gashi ya zo. Har sun kusan koma sai suka zo suka tara annabi aka shiga cikin gari, babu wani kiɗa, babu wani waƙa. Idan ka duba cikin Bukhari, idan ka duba siratul nabawiyya na Ibn Hisham, ba kiɗa ko ɗaya, ba waƙa ko ɗaya, haka suka zo hannunsu ba komai. Lokacin da suka zo aka shiga cikin gari suna riƙe da taguwar annabi, annabi ce da uha fa innaha ma'mura, ku sake ta, an umarce ta, ta san inda za ta. Inda taguwar ta tsuguna a nan ne inda annabi zai gida yi masallaci. Magana ta kare. Sai taguwa ta zo ƙofar gidanka, kana ta fatan ina ma ta tsaya dan annabi so ka gidanka, kamar za ta tsaya sai ta wuce. Haka ta yi har ta je inda ya kamata ta durkusa, bayan ta durkusa ta sake tashi, ta yi yawo, ta sake dawowa wajen ta durkusa. Annabi ya sauko ya ce to a nan za a yi masallaci. Aka tambaya wannan fulotin waye, aka sanar dan su marayu ne guda biyu. Annabi ce za mu yi masallaci, ga kuɗin ku, a ba ku kuɗin a saya. Sai ka ce sun ba sadaka, annabi ce sai ya saya, sallallahu alaihi wasallam. Da can wurin wata makabarta ce ta lokacin jahiliya, annabi ce a tone duk kabarin da ke wajen a watsar da kashin bayan gari. Aka tone aka cike wurin aka yi masallaci a wajen. Wannan ke nuna makabarta in ta kafirai ce ta zanto tsohuwa, ya halatta a kwashe kasusun a watsar, tun da kashin kafirai baya da wata kima, sai a gina masallaci a wajen. To wannan shine a tarihance ga wanda ya san tarihi, a tarihance ga wanda ya san sirar annabi. Amma dukkan rudanin da ake kawowa an tara annabi da tala al-badru alaina min saniyatil wada'i ayyuhal mab'us fina jita bil amr al muta'i jita sharrafta al Madina marhaban ya khayra da'i, wannan duk bai tabbata ba, duk kawai labarai ne kawai farsar. Domin inda zaka san bai tabbata ba, garin Madina yana arewa ne da garin Makka. Wato daga Makka in zaka Madina zaka yi arewa. To idan kai ka tafi daga Makka zaka Madina, sai wani ya taso daga Madina dan ya tare ka a bayan gari, ta wace ƙofa daga cikin kofofin Madina zai fito? Ta ƙofar kudu ko ta ƙofar yamma ko gabas ko arewa? Wace ƙofa? Kofar kudu. To ita wannan saniyatul wada'i da ake magana tana ƙofar arewa, akan hanyar Sham ba akan hanyar Makka ba. To kuma wai sai aka ce a nan aka tara annabi, tala al-badru alaina, wani haske ya hudo mana mai kamar wata daren 14, min saniyatul wada'i, a saniyatul wada'i. To saniyatul wada'i kuma a arewa da Madina ne, ba a kudu da Madina ba, wanda suka tare annabi kuma sun fito kudancin Madina ne, dan annabi ya fito daga kudu. To menene wannan kuma? Shi yasa a cikin littafin Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad ya kawo wannan waƙar baiti biyu ko uku, tala al-badru alaina min saniyatul wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, baiti biyu ko uku. Amma ya ce an tare annabi da wannan ne lokacin da ya dawo daga yaƙin abin nan Tabuka.
To wannan shine zaka ce yayi kusan da yayi kama da daidai, tunda Tabuka tana arewacin Madina, Saniyatul Wada'i tana arewacin Madina, da haka sahabbai sun fita arewa kenan sun taro annabi yana dawowa daga Tabuka. Wannan in ta tabbata, ita kanta sanadin wannan riwayan da'ifi ne. Amma wancan na cewa a Makka aka tare shi, ko ma wannan babu, gaba ɗaya tarihi ne mara asali, tsinkakken tarihi, wani ya jiro shi ba daga asali ba, daga reshe tsakiya ya zo ya ba mutane su yi. Saboda haka wannan kiɗan bandiri bai halatta ba. Duk wanda aka yi wa suna ya yi ma Allah godiya ta hanyar yanka rago biyu in ɗa namiji ne, rago ɗaya in ya mace ce, in yana da halin haka, haka ya kamata yi. Wannan nama ya raba kashi uku, kashi ɗaya sadaka, kashi ɗaya kyauta, kashi ɗaya aje gida a ci. Wannan ya yi ma Allah godiya. Ya aske kan jaririnsa, ya auna nauyin gashin, ya kwatanta kuɗin da suka kai nauyin wannan gashin, imma da nairori na 50-50 ko 20-20 gwargwadon halinsa, ko ma da daloli in mai hali ne, ya bayar da wannan kuɗin sadaka fi sabilillahi. Sunnar annabi kenan. Amma ka zo ka gaito yan bandiri, samari marasa aikin yi, ba su yi sakandaren boko ba, ba su yi haya Islamic ta Arabic ba, ba su karanta Qur'ani ba, ba su yi wa annabi salati ba, haka kawai su zo suna kaɗe kaɗe, suna ɓata lokaci, albattalun, marasa aikin yi. To wannan bai